Shi ne ko kayan namu ya yi muku ne, ina kamar ba ku a takbir. Komanda, wayanda ba sun ci abinci. A takbir. Masha Allah, Tinubu bai gan ku ba. Gaskiya Hizba ta yi kamu, kamun da ban taɓa yi. Kuna cikin zuciyar malam. Jiya muna tasowa daga karatu na dare a ƙofar mai martaba, malam ya ce yana son ku don Allah. Ya ce duk zuwan shi yana ganin ƙwazon ku. Ko ba? Allah muku albarka. Wallahi, malam ya ce lalle waɗannan masu kaki ina so a tara musu. Jiya da daddare da muka tashi a gidan sarki, ya ce wanda ba shi da kaki ma ba na son ya shi. To kaga malam ya nuna ƙaunar shi gare ku. Saboda haka malam zai kasance da mu, Dr. Abdallah Gadon Kaya, wanda insha Allah kafin ya tashi a nan, ga director, ga deputy director, ga commander na gaba ɗaya duka, ga sakatare, sannan ka kuma ga uba gaba ɗaya, Sha Baka Manga. Insha Allah ta'ala, kafin a tashi, Hizba za ta samu wani matsayi na musamman. Na zo ƙarshe a tabbatar wa malam ya zanto ko a Kano yake ko a ina yake, shi ma jigo ne na Hizba na biyu na Borno State, insha Allah. Kamar ku ƙara mana kabbara. Amin, amin. Amin, amin. Kamar yadda shi ma shugaba na gaba ɗaya na Alkitabu Sunna, Sha Baka Manga, shi ma zai yi ƙoƙari zuwa ko karatu na Darul Hadis a fitar wa shi dakta matsayinsa na musamman a cikin Alkitabu Sunna. Saboda haka kawai abu ne ya zo a ƙwararren lokaci, don ina ganin muna da Hizba sama da 2,000, sama da 2,000 muke da su. Kuma insha Allah ta'ala, dama Alkitabu wa Sunna ta zo na tana ƙoƙarin shirya muku workshop. To insha Allah in mun zo workshop ɗin nan, malam shine guest speaker, shi zai zo musamman a yi workshop na Hizba, shi zai zo ya muku lacca, ko da na kwana ɗaya ne, ko da na kwana biyu ne, duk masarautar da duk wani Hizba ko a Maiduguri yake yana sha'awa zai zo a yi tare da yawwa, shi malam zai mana lacca akan Hizba da aikin agaji. Dama Hizbar agaji ce ai. To da Hizba da 'yan agaji duka, ya ya dace a kiyaye wannan aiki. Allah saka da alkhairi. Malam ya ce za mu gabatar masa da aran mai kaki, aran ma Abu Mahir Alhaji Hussein Isa, zai zo ya karanta mana ayoyin Alƙur'ani mai girma. Yana kammalawa zai miƙa abu magana kai tsaye wa malam Dakta ya ci gaba da yi mana lacca insha Allah.
Sama ka sani.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون. كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا. غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها، لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين.
Zan duba mai ƙara mana.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ به تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وخليله وصفيه وخيرته من خلقه، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا مزيدا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwana musulmi, sojojin musulunci, ‘yan agaji, ‘yan Hizba na wannan jiha ta Borno, a wannan gari na Biu, a wannan ƙasa tamu ta Najeriya, a wannan rana mai albarka, a wannan masallaci mai albarka na Juma'a, masallacin Alkitabu was Sunna, muna yi wa Allah Ta'ala godiya da ya azurta mu da haɗuwa a wannan yammaci, ba don komai ba sai don tunatar da kanmu muhimmancin wannan aiki na Hizba ko aikin agaji da mazanmu da matanmu. Ine muku gaisuwa tare da girmamawa da kuma addu'a da fatan alkhairi. Allah ya ba mu nasara da kuma tawfiƙi da dacewa. Na saka wannan kaki ne a jikina saboda na nuna muku cewa ni ma ɗaya ne daga cikinku. Na saka wannan kaki a jikina don na nuna wa duniya cewa na aminta, na kuma yadda, na kuma gamsu aikin musulunci, sojojin musulunci, rundunonin musulunci, dakarun musulunci suna da matsayi a cikin wannan da'awa tamu. Kuma na saka wannan kaki don na nuna muku cewa wallahi wannan aiki ba ƙasƙantaccen aiki ba ne. Ba ƙasƙantaccen aiki ba ne, ba wulakantaccen aiki ba ne, ba kuma tozartaccen aiki ba ne. Zan iya ta saka kakin nan ina rayuwa da shi a cikin aikina, a cikin da'awata, babu abin da ya dame ni illa in ji ƙarfin gwiwa da karsashi, in ji nima cewa na shiga cikin sojoji na musulunci. Haka wannan kaki abin alfahari ne a gare mu, mu saka shi don mu nuna wa Allah cewa yana da rundunoninsa a bayan ƙasa waɗanda za su yi masa aiki. Allahu Akbar. Karab kacab zance na yau, wa'azina ko karatuna yau zai ƙare ne akan muhimmancin aikin agaji ko hizba a cikin addinin musulunci. Idan an ce alhizbatu, asalin kalma ce ta larabci, tana nufin al'amru bil ma'ruf wan nahyu anil munkar, umarni da kyakkyawa, sanannen abu kyakkyawa a shari'a, da kuma hani akan munkari, abin da Allah baya so, wanda zan zo na bayani akan shi munkari din. ‘Yan uwana musulmi, ku sani cewa wannan umarni da kyakkyawa da hani da mummuna shine ma'anar duk wani ɗan hizba ko ɗan agaji da ya ɗauki kaki ya sa yake tafiya aikin agaji ko aikin da'awa. Ina so ku gane wannan aikin ku umarni da kyakkyawa, aikin ku hani akan mummunan abu. To kun ga ashe duk wani malami ma ɗan hizba ne, ashe duk wani malami ma ɗan agaji ne, duk wani alƙali mai hukunci a kotu shi ma ɗan hizba ne, shi ma ɗan agaji ne, saboda aikinsa ya yi umarni da kyakkyawa, ya yi hani da mummuna, amma a bisa koyarwa ta addinin musulunci. Wannan aiki na hizba shine al-qutbul a'zam, kamar yadda Imam Ibn Qudama yake faɗa, ya ce huwa al-qutbul a'zam fi dini, wato babban abu ne mai girman gaske, wani turke ne, wato wani abu ne mai matsayi a cikin addinin musulunci, kuma yana daga cikin abu mai muhimmanci. Wa huwa al-muhimmu alladhi ba'atha Allahu bihi ar-rusul. Da wannan aiki na hizba da shine Allah ya aiko da manzanni gaba ɗaya. Da a ce za a daina agaji ko a daina hizba a duniya, to da addinin Allah ya rushe, kuma 'yan ta'adda da maƙiya Allah sun samu gindin zama, da mabarnata masu fusata Allah sun samu abin faɗa, saboda ba wanda zai ce su bari ko su yi. Wala zahara al-fasadu fil ard, da ba dan ku ba 'yan agaji, 'yan hizba, wallahi da barna ta yaɗu a bayan ƙasa, sannan kuma gari zai rushe ya rugurguje ko da ku da manya-manyan gine-gine a ciki. Ina muku albishir da ayar da Allah ke cewa wal takum minkum ummatun yad'una ila alkhairi wa ya'muruna bil ma'rufi wa yanhauna 'anil munkari. A samu al'umma a cikin ku waɗanda za su ringa umarni da kyakkyawa suna hani akan mummuna, wanda shine ma'anar agaji ko ma'anar hizba. Dole ne idan an ga mai barna yana barna a hana shi barna. Akwai hadisi na Imam Bukhari da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya buga misali akan wasu mutane da suka ɗauki hayar jirgin ruwa Mai gida a ƙasa da gida a tsakiya da gida a sama. Jirgi mai zurfi. Amma abin da ke faruwa, suna cikin tsakiyar tafiya, idan na ƙasa wanda suke benen ƙasa, suke ƙarƙashin jirgin kenan, suka buƙaci ruwa, sai sun hau matakala, sun taka, sun taka, sun je can sama, saboda gaɓan ruwan yana can sama, nauyin jirgin ya shiga cikin ruwa. Sai su je su ɗebo ruwa, sannan su zo su biya buƙatunsu. Sai suke takurawa 'yan hawa na ɗaya da 'yan hawa na biyu da 'yan hawa na uku. Suka ce, to shikenan, tunda muna matsanta muku, bari mu yi dabara mu samu abun fasawa, mu fasa jirgin nan ta ƙasa, tunda mu kan mu ne a ƙasa muke kusa da ruwa ma ai. Bari mu fasa shi, sai ruwa ya rinƙa bulbulowa, muna ɗiban ruwanmu, in ya so ma rufe shi. Yanzu wannan fasa jirgi da za su yi, ɓarna ne ko gyara ne? Ɓarna ne, don ko idan suka fasa wannan jirgi, ruwa ko da ɗigo-ɗigo ne yake bulbula yana shiga ciki, sai ya nitsar da wannan jirgin. Kaga za su halaka, su halakar da waɗanda suke sama da su da wanda suke sama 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 da su. Don haka ɗan Hizba shine mai hana wannan, ya fasa wannan jirgi don kada mutane su halaka. Aikin agaji aiki ne na kuɓutar da ɗan adam daga fushin Allah. Aikin agaji aiki ne na tsamo mutane daga halaka. Ina maimaita maka wannan don kasancewa ka ɗauki babban aiki, ka riƙe babbar sana'a, ita ce sana'ar annabawa da manzannin Allah. Allah ya yarda da su. Sayyidina Abubakar ya ce, innakum taqra'una hadhihi al-aya, kuna karanta wannan ayar, ya ayyuhal ladina amanu alaikum anfusakum la yadhurrukum man dalla idha ihtadaytum. Ya kwanda kai imani, ku kula da kawo kanku, ba zai cutar da ku ba wanda ya bata idan ku kun samu shiriya. Yace wa inna sami'na Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqulu, ni kuma da ni da sauran sahabbai mun ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa, inna nasa idza ra'aw al-munkara falam yughayyiruhu, idan mutane suka ga barna, munkari, abin da Allah baya so, zunubi, sabon Allah, ta'adi a bayan ƙasa, idan ba su canja ba, ba su gyara ba, to aushaka an ya'ummahum Allah bi azabin min indihi, saura kiris Allah ya game su da azaba daga gare su, daga gare shi. Kenan aikin nan agaji, aikin ɗan Hisba shine idan ya ga ana barna a gari, idan ya ga ana barna a wuri, yayi ƙoƙari ya hana dan kada mutanen su halaka gaba ɗaya. Su kan mutane gama gari ai ba abin da ya dame su, gani suke yi aikata wannan barna jin daɗi ne, aikata wannan barna morewa ne. A cikin riwayar Imam Tabarani, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yayi magana cewa a cikin hadisi cewa ku yi umarni da kyakkyawa, ku yi hani akan mummuna, ko kuma Allah Tabaraka wa ta'ala ya ɗora muku mafiya sharri a cikinku su zama su ne suke sama da zaɓaɓɓun cikinku, zaɓaɓɓun cikinku su zo su yi ta addu'a, kuma Allah Tabaraka wa ta'ala bai zai karɓi addu'ar su ba. Wannan hadisin asalinsa Imam Al-Albani ya raunana shi a cikin Dhaiful Jami', amma malamai suna bayani cewa ma'anarsa ma'ana ce mai kyau. Duk lokacin da mutane suka watsar da umarni da kyakkyawa, suka watsar da hani akan mummuna, to Allah yana fushi da wannan al'umma. To suwaye a gaba-gaba da suke gyara al'umma, suke sata ta yi abu mai kyau ta bar mummuna? Shine ɗan agaji, ɗan Hisba. Aikin ku kenan, ku subordinates ne, ku masu taimako ne ga malamai wajen wa'azi. Ko malami bai saka kaki ba, shi ma irin ku ne. Ko alaramma bai saka kaki ba, shi ma irin ku ne. Kuma ku sani kun hau babbar kujera wacce take kujera ce ta tsira. Gabar magana ta biyu, A cikin lakcata zan yi bayani akan rukunan wannan aiki, wato abubuwan da da su ne aikin yake tsayuwa. Idan babu su, wannan aiki na hizba ko agaji ba zai taɓa tsayuwa ba. Don haka kowane ɗan agaji a duniya, kowane ɗan hizba a duniya ya buɗe kunnensa ya ji, lallai ya zamanto ya fahimci wannan saƙo don ya ga ya dace da aikin ko bai dace ba. Malamai suka ce an yakuna al-munkiru musliman mukallafan qadiran. Mai inkari wanda zai yi hani akan barna din, ɗan hizba, duk inda ɗan hizba na musulunci yake ya kamata ya zama musulmi. Arne baya aikin hizba, kafiri baya aikin hizba, baya aikin agaji. Haka dole duk wanda ka gan shi da wannan kakin, kar ma ka tambaya kana sallah ko baka sallah, daga ganin kakin ma ai na mai sallah ne ai. Haka dole ne, rukuni ne, ba a saka wannan kaki sai mai sallah. Kada a kuskura ko tsautsayi ya sa a bawa wannan kaki ga wanda baya sallah. To kaga bambancin aikin agaji da aikin hizba na addinin musulunci da kuma aikin soja da ɗan sanda da migration da custom. Su kan kowa da kowa ma zai iya sawa, da mai zagin Allah da mai faɗa da Allah da mai sallah da mai cin kare da alade, kowa ma zai yi, saboda daman su ba aikin Allah suke ba, suna aiki ne na ƙasa, ko ba ka ba ne? Kowa dai da irin aikinsa, kowa da abin da zai kare. Su ma ɗin suna da muhimmanci a cikin rayuwarmu, kuma muna da buƙatar soja, muna buƙatar ɗan sanda, muna buƙatar custom, muna buƙatar immigration. Kuma bai hana ɗan sanda ya zama ɗan hizba ba, bai hana ɗan soja ya zama ɗan hizba ba. Duk sojan da ya zo ya ce zai shiga hizba, za mu ba shi uniform inda yana sallah. Duk ɗan sandan da ya zo ya ce zai zama ɗan agaji, za mu ba shi uniform inda yana sallah, tunda sharaɗin aikin ya zama musulmi, sannan ya zama mukallafi, ma'ana ya kai lokacin taklif. Ai daman hani akan kyakkyawa, ai hani akan mummuna da umarni da kyakkyawa, ai wannan taklif ne, nauyi ne, ma'ana ya kai shekarun da za a ɗora masa nauyi. To ko da an samu yaro, to sai dai a ɗauke shi a matsayin ana coaching ɗinsa, ana training ɗinsa, ana koya masa ne ya saba da abun, amma aikin bai zama dole dole a kansa ba, tunda bai zama baligi ba. Sannan kuma sai ya zama ƙadir. Abin da ake nufi da ƙadir, zai iya aikin. Kar ku ɗauko wanda bai zai iya ba, dan aiki ne na kazar-kazar, aiki ne na motsi, aiki ne na tsalle, aiki ne yana buƙatar tunanin ƙwaƙwalwa, aiki ne yana buƙatar ƙarfin jiki da ƙarfin ƙashi da nunan ƙashin da kuma balaga. Dole ne sai mai wannan aikin sai ya kai wannan, saboda duk wanda bai kai wannan ba, bai samu wannan ƙudura ba, to bai zai iya wannan aiki ɗin ba. Ina fata ana fahimta. Sannan kuma mun yi magana akan ya zama musulmi. To sai malamai suka yi saɓani, wanda yake fasiki zai iya aikin hizba ko agaji? Fasiki wanda yake ba adali ba, shine suka ce wato wanda ba adali ba zai shiga wannan aiki na alhizbatu. Wasu malamai suka ce gaskiya ya kamata duk wanda zai wannan aiki ya zama ba fasiki ba, ya zama adali. Ashe dukkan ku ya kamata ku sani ana so ku zama adilai. Babban aiki ne ki zama adila hajiya, ka zama adali, kar ka zama fasiki. In dai ka sa wannan uniform din, to ba a aikin fasikanci da shi, ba a aikin banza da shi. Kai koda da kayanka ne na gida, idan ya zama kana aikin fasikanci, to bai kamata a baka uniform ba. Hukumomin agaji, daraktoci da shugabanni da jagorori, ku sani amanar Allah ne akan ku. Duk wanda yake cikin barna ba a ɗaukansa akan wannan aikin sai an tsarkake shi, sai ya tuba. Idan an san shi yana aikata ta'adi, ko yana shaye-shaye, ko yana bin mata, ko yana sata, yana ɗauke-ɗauke, yana zalunci, yana kaza, yana kaza, ya zo ya sha'awar wannan aikin ya yi kyau, lale maraba. Amma za mu yi ta maka training sai mun shekara guda da kai mun tabbatar ka daina, an maka wanka tas, sannan mu sama. Daga cikin kurakurai da wasu daraktoci na agaji ko daraktoci na hizba ko kuma shugabanni suke yi, sai su je su ɗauko ƙazamai suna sa su a ciki. In na ce ƙazami, ba mai ƙazantar dattin jiki ba, wanda yana ɗan ɗauke-ɗauke. To ka ba wa ɓarawo gadin babura, An samu matsala. Ka ba mai satar takalmi uniform, an samu matsala. Ka ba wanda yake yana ɗauke ɗauken 'ya'yan kajin mutane da agwagin mutane, ka ce wai shi zai tsare rayukan mutane da dukiyar mutane, an samu matsala. Ka shiga ɗaki ka rufe da ɓarawo a ciki, ka ba wa ɓarawo tattara kuɗin neman taimako na masallaci, to kaga ai an samu matsala. Wannan uniform ɗin kaɗai ba zai canja shi ba, sai an yi masa tarbiyya ruhiyya, wanda za mu zo mu bayani akan wannan tarbiyya, wanda ya kamata shugabanni na agaji da shugabanni da jagorori na 'yan Hizba su rinka kula da wannan. Ba aikin banza ba ne, ba kuma aikin ƙazamai ba ne. A'a, to wanda yake yana cikin barna da ƙazanta, shi zai je ya samu ɗan ƙwaya ya ce ka daina shan ƙwaya, alhali da shi aka sha ƙwayar jiya. Wanda yake cikin ƙazanta shi zai ga ɓarawo a kasuwa ana hayya ɓarawo ɗan sani, ya ce ya kama shi saboda yana sani, alhali shi ma yana yi. Sai ce ba mu da bambanci da kai, yalla bai, uniform kawai ka sa, kai ma gobe za mu haɗu da kai a kasuwar Madakiri ko a kasuwar kaza, wataƙila sunan wani gari Madakiri. Allah muke roƙo ya sa shugabanni na agaji da Hizba su kula da amanan wannan aikin, su rinka ba mutanen da suka cancanta don kada a samu ɓacin suna. Ina fata ana fahimta. Da haka lallai Allah Tabaraka wa Ta'ala ya yi bayani akan sifar masu umarni da kyakkyawa da hani akan mummuna. Ata'muruna an-nasa bil birri wa tansawna anfusakum wa antum tatluna al-kitab afala taqilun. Yanzu ku za ku zo kuna umartar mutane da da'a da nagarta, wa tansawna wa tatrukuna anfusakum, kenan kuna barin ku kawo kanku sai ku ce ayi kuma ku ba ku yi. Ka ce a zo sallah a daidai sau, kai kuma baka sallar ma. Ka ce a daina ɗauke ɗauke, alhali kana tsitsincewa mutane kayayyakin su. Ya za ku yi ku bar kawo kanku? Wa ma uridu an ukhalifakum ila ma anhaakum anhu, in uridu illa al-islaha ma istata'tu wa ma tawfiqi illa billah alaihi tawakkalt. Haka Annabi Shu'aibu ya faɗa wa mutanensa, ya ce wallahi ba ina umartan ku ku daina tauye mudu, ku daina fashi da makami, ku daina zina, ku daina barna ba, ni kuma in zo in saba muku, in zo na yi abin da nake ce ku yi ba. Haka ne halina ba. Tunda ya zama mai Hizba, ya zama mai agaji, ya zama mai umarni da kyakkyawa da hani akan mummuna, kenan sai ce ina so ne in nuna muku abin da nake hana ku, ni ma din ba na yin sa. Idan ka fahimce ni dan agaji ko dan Hizba, ka sani duk abin da ka hana wani akai, to kai ma fa kar kai. Kai mai hana zalunci ne, to kar fa a kama ka ka zalunci wani. Kai mai hana ta'addanci ne, kada fa a kama ka a cikin ƙungiyar 'yan ta'adda. Kai mai kare hakkin ɗan adam ne, mai kare hakkin musulmi ne, har ma da wanda ba musulmi ba, to kada a je a kama ka kana daga cikin masu cin hakkin mutane. Ina fata ana fahimta. Lallai idan kuna tare da ni, lallai yana daga cikin sharaɗi wato na shi mai umarni da kyakkyawa da hani akan mummuna, ya zama shi ma ya sifantu da a daina wannan aiki ɗin da ainihin wato aikata aiki mai kyau. A wasu malamai suka ce ba sharaɗi ba ne kada ya zama an ƙuntace hanyar umarni da kyakkyawa da hani akan mummuna, saboda hadisi ya zo, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi, fa in lam yastati' fa bi lisanihi, fa in lam yastati' fa bi qalbihi, wa dhalika adhafu al-iman. A cikin man ra'a minkum, wannan man din min alfazil umumi ne, ji malaman nahwu. Idan aka ce man ta zo, kowa kenan, duk wanda ya ga munkari kenan. Kaga kamar annabi ya ba da dama kowaye, bai ce sai adali ba, bai ce matuƙar kai musulmi ne kuma kaga abin da ake aikata mummuna, to lalle ka hana shi da wannan matakai da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama ya ce a ainihin wato a kiyaye. A 'yan Shi'a su kuma suna da wani ra'ayi, suka ce kwata-kwata ma aikin Hizba, aikin agaji, aikin umarni da kyakkyawa da hani akan mummuna, ai ba a yin sa ma sai wato al-imamul ma'sum ya bayyana. Abun mamaki kuma za ka gansu da yan agaji. Kenan wannan yana nuna yan Shi'ar aqidar tasu ma ba su santa ba, ko kuma suna sabawa aqidar tasu. Saboda a aqidar Shi'a ba a ma umarni da kyakkyawa ai hani akan mummuna sai wani liman ɗinsu al-imamul ma'sum suke cewa wai sai ya fito. To kaga wannan magana sunanta maganar banza, batacciyar magana ne, malamai sun yi raddinta. Suka ce in ba haka ba to me amfanin kafa alƙalai? In ba haka ba me amfanin wa'azi da ake? Kenan bara a sake yin wa'azi ba yanzu sai an jira Mahadi ya bayyana.
Wannan maganar ba haka ba ne, wannan kuskure ne. Sharadi na biyu ko rukuni na biyu, ya zamanto shi wanda yake aikin hizba, wato abinda za a yi hizban, abinda za a hana ɗin ya zama akwai shi, kuma ya zama zahiri ne. Ɓarnar da kake ƙoƙarin hanawa akwai ta. Na biyu, ta zama tana fili. Yanzu na fara shiga cikin aikin, duk abin da za ka je ka hana al'umma da sunan uniform ɗin hizba ko agaji, to ya zama akwai abu. Kar a je a kama ka kana hukunci wa mutane akan abin da ma babu shi. Kuma ko da akwai shi, dole shari'a ta ce sai ya fito fili. Duk barnar da take ɓoye, to ba aikin ɗan hizba ba ne ya je zaƙulo ta, sai in an bayyana ta. Wannan kuma aikin malamai ne, su kuma su gyara wa mutane zukata, su ce a ji tsoron Allah a fili, a ji tsoron Allah a ɓoye. Amma ba a ce ɗan hizba ya je ya shiga gurin da aka ɓuya ana wani abu, an ɓuya ne ba a bayyana ba. Ku kula da wannan magana, tana da muhimmanci, magana ce ta ilimi ba. Kai abin da aka ɗora maka, ɓarnar da ta fito fili ta bayyana, ina fata ana fahimta, to ita ce za ka je ka yi maganinta ka kuma ainihin kore ta. Waccar sai shugaba, sai imam, sai jagora, ko sai gwamnati, ko sai jagoran ƙungiya, ko wani makamancin wannan, duk wani dai shugabanci, sai shi in shi ne i baka dama ka je ka shiga gidan mutum, ka je ka kama shi yana barna. Amma kai ordinary ɗan hizba, ordinary ɗan agaji, ba ka da hakkin ka shiga cikin gida kana searching don ka gano mai barna, sai dai in shugaba ne baka umarni. Idan kai haka, ka saba wa ka'idar aikin hizba. Kai abin da aka ce, abin da yake titi yake fili. Amma shugaban al'umma, jagora, wanda al'umma ta yadda da shi, ta bashi mulki da shugabanci da jagoranci, ko na addini ko na siyasa ko alƙali, to shi yake da dama a shiga kowane lungu. Idan labari ya zo masa cewa ana aikata wata barna, sai ya sa sojojin musulunci sai su je su zaƙulo. Kamar yadda gwamnati takan sa in ta ji labarin akwai 'yan fashi da makami a wancan gidan, ko da ba su yi fashin da makamin ba, a je a kamo su a matsayin suspects, a ɗauko su a kawo su kotu. Su ma ba za a yi musu hukunci ba sai an tabbatar da hukunci. To mu aikinmu na musulunci jama'a, ba aikin agaji, ba a bin diddigi a bi mutum cikin ɗakinsa. Kamar labari ya zo maka, ai wancan alhajin ya ɗauko matar banza ya shiga da ita turakarsa, to kar ka je da uniform ɗinka ka shiga masa gida, baka da wannan hakkin, ba ikon ka ba ne, sai in doka ce ta baka dama ka je ka yi. Amma idan kana tafiya akan hanya ka ga ɓarna, a kamar yanzu misalin ko yaro ne ka gani, yaro ƙarami, sai ka ga yana zina da 'yar yarinya, za ka hana shi saboda ka gan shi a fili. Kuna fahimta na kuwa? Ko yarinya kaga tana lesbian, tana neman 'yar uwarta mace a fili, za ka iya hanawa. Idan kaga yaro ya ɗauki kofin giya yana shan giya, malamai suka ce ɗan hizba ya karɓi wannan kofin ya zubar da giyan, amma kar ya fasa kofin. Ku gane karatu. Idan ka je gidan giya ana shan giya, to ka zubar da giyar. Imam Ibn Qudama ya ce amma kar ka fasa tukanin. Ya ce tukanin su me laifin su? Ai giyar ce kawai shari'a ta hana a sha, amma tukunyar in an wanke ta ai za a iya tuka tuwon dawa da ita. Me yasa aka ce kar ka fasa musu tukunyar? Idan suka yi amfani da tukunyar su suka tuka tuwo, sun saba wa Allah? To kai ya zama aikin dan hizba akwai barna a ciki. Kada ya zama akwai al'amru, wato kada ya zama at-tabzir, wala tubazzir tabzira innal mubazzirina kanu ikhwana shayatin. Sannan aikin hizba baya lura da cewa wai yaro ƙarami ba a hana shi, ba a hizba a kansa, ko mahaukaci ba a hizba a kansa. Har mahaukaci ana hizba a kansa, ma'ana ana umartarsa. Yanzu idan ka zo ka ga mahaukaci da mahaukaciya suna zina a kasuwa, ka yi aiki a kansu, ka hana su, ka raba su. Bara a ce to wannan ai babu shari'a a kansa. A to ai shi mai aikin hizba ai dan al'amur bil ma'ruf ne wan nahyu anil munkar. Ai Allah baya so ai zina, baya so ai caca, baya so ai kaza. To da kaga ko da mahaukaci ne yake zina, zinar mahaukaci ba zina bace? Zina ce. Ko kaga wata mahaukaciya tana zuwa ana ɗaukanta, Ana zina da ita, tana yin ciki, ba miji amma tana ta haihuwa. To za ka yi ƙoƙari ka hana ta idan kaga tana aikata wannan abin. Haka idan kaga mahaukaci ya ɗaga kofin giya ko ya ɗaga kwalbar giya sai yana sha, to sai ka hana shi, sai kuma ka zubar da abin, ka zubar da giyar, ka zubar da duk abin da ake sha. Wanda kaga yana shan wiwi, karɓe tabar wiwi ɗin, ka take ta, ka murje ta, ka ɗebe ta, ka salwantar da ita, dan in ka bar ta wataƙila zai iya zuwa ya ɗauka ya ci gaba da sha. Ina fatan kuna fahimta, kuma ina fatan kuna ganewa. Ina so ne mu rinƙa yin abun akan ilimi, ba akan jahilci ba. Sharaɗi, in ce rukuni na gaba shine wato a wannan munkari, wato wannan, wato abin da ake yin inkari a kansa dole ne ya zamanto a fili yake. Me yasa nace a fili? Duk wanda ya ɓuya ya je ya aikata wani abu a ɓoye, ai yana jin tsoro. To ai aikin Hizba, Hizba ta yi aiki a kansa. Idan aka kawo muku rahoto cewa a wani gida ana zuwa ana yin zina, ana shan giya a wani gida, ana caca a wani gida, to abinda za ku yi sai ku sanar da hukuma ko ku sanar da shugabanku. Shi kaɗai yake da hakkin ya sa a yi bincike a tabbatar, ya ba da umarni. Amma kai da uniform ɗinka ba ka da hakkin ka je ka shiga gidan wani ko ka je ka shiga shingen wani ka je ka ɗau mataki. Shugaba ne yake da umarni ya baka. Don ku gane aikin namu yana tafiya ne akan ƙa'ida da doka, ba ana yi ne akan jahilci ba. Shi yasa ake so duk wanda zai aikin Hizba ya zama ya san aikin, ba wai wanda zai je jawo muku zagi ko ya jawo muku ainihin wato ba ni sunan shi a abin suka ba. Ina fata ana fahimta. Sannan kuma lalle ne ya kamata ya zama mutum ne wanda yake barnar da zaka hana, ya kamata ya zama mutum. Kada wani ɗan Hizba ya ga wani ɗan taure yana bin wata akuya ya je ce kai a'udhu billah, yana zina, yana zina. A aikin Hizba akan mutum yake. Kar wani ɗan Hizba ya dage ya ji cewa ai a nan gurin ko tsallaken nan akwai wasu aljanu suna buge mutane, sai ya ce bari ya je sai ya nemo aljanun nan ya bubbuge su. Allah bai ɗora maka aikin Hizba akan aljani ba. Kuna ganewa? Ma'ana wanda za a yi aikin Hizban ya zama an ya kuna insanan, amma ba sharaɗi ba ne ya zama mukallafi ko ya zama wato mai hankali. Shi yasa na ce muku ko yaro ne ana iya hana shi barna, haka kuma ko mahaukaci ne ana iya hana shi barna. Sannan kuma ita kanta Hizbar, hani da mummunan akwai daraja daraja, mataki mataki. Nafsul ihtisab ɗin kenan. Malamai suka ce daraja ta farko, wato shi wanda zai yi hani akan barnar, duk wanda zai hana akan barna, wanda zai zama mai Hizba, to ya kamata ku ya ma san barnar. Sai fa ka gane abu kaza barna ne. To in baka gane barna bane, to ya zaka ka hana? Kenan in baka gama mastarin abun cewa barna bane a wajen Allah, barna ne a shari'a, to zaka je wataƙila kai a tunaninka wannan abun barna ne zaka hana, kuma a zo a ce da kai ya zaka hana bayan Allah bai hana ba. Kenan dole ne abinda zaka yi hani din a kai, kai mai aikin hana abu, kai dan agaji, kai dan Hizba, ya zama kana da ilimin gane barna, ilimin gane abin da yake wato ta'adi ne. Idan ba haka ba, za a zo a wajen gyaran gira a rasa ido, a zo a ce kai wani irin jahili ne. Misali, kawai kaga wani ya zo ya kama gidan haya, yana kwana da wata mace a gida, washe gari suna fita tare. Kawai sai wani ya zo ya ce maka, wannan mutumin fa da kaga karuwa ce yake kwana da ita. Baka yi bincike ba, gane ba, kawai ka zo ka rufa mai da daddare, ko ka tsare shi a bakin titi ka fara cin mutuncinsa, ko ka ce ka kama shi yana barna. To ashe baka gane ba barna yake ba. Sai ce ai matarsa ce. Sai ya ɗauko maka certificate, ya ce mu baƙi ne, ni asali na ɗan Lagos ne, ni asali na ɗan Borno ne, ni asali na ɗan Maiduguri ne, ni asali na ɗan Kano ne, na zo nan garin aiki ya kawo mu a nan gurin. Wannan matar da kake gani matata ce.
Dole sai ka san an ɗaura aurensa a masallacin garin ku? To kenan kaga aikin Hizba yana buƙatar nutsuwa. Yana buƙatar nutsuwa. Ko aka nuna maka wani, aka kullum ana ganin sa lagai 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 lagai, sai aka ce ai dan ƙwaya ne, ƙwaya yake sha. Kawai sai ka je ka rufa shi. Ashe ba ƙwaya yake sha ba. Ashe wani ciwo ne a jikinsa ya galabaitar da shi, ya mai da shi kamar ɗan ƙwaya. To kaga zaka ji kunya. Ke ma har a tura ki gidan biki da sunan zaki yi aikin Hizba, sai kun yi surveillance, sai kun yi survey. Sai shi yasa ake so a samu farin kaya a cikin kwayi. Kuskure ne ku zo kuna aikin Hizba wai kowa da uniform. Dole a samu 'yan Hizba a cikin ku masu farin kaya, wanda su ana amfani ne da su wajen bincike. Ba a aikin Hizba sai an tabbatar da laifi. Ai na kama shi yana zina. Idan aka je kotun shari'ar musulunci fa za ka samu matsala. A'a, ka kama shi yana zina. Yaya ka kama shi yana zina? Wallahi tallahi na rantse da Allah, yallaɓai a gaban alƙali kenan, na gan shi a cikin ɗaki yana ta ƙurmususu a cikin bargo da shi da wance. Ayya, ka kashe kanka. Za a zabga maka tsumagiya 80. Duk wannan bai zama dalilin cewa ka ce wani mazinaci ba ne. Daga cikin laifi da yake da wahalar a gane shi a shari'a ma shine laifin zina. Da haka 'yan Hizba, 'yan agaji, ko za a tafi aikin operation na zina, ko ana karuwanci, ko ana zina, ko ana luwaɗi, ku yi taka tsantsan da ɗaukan mataki akan mutane akan tuhuma. Ku bar shi a matsayin suspect ne. Mun kama ka ne, ba mu tabbatar da laifi a kanka ba. A'a, muna tuhuman ka ne. Bincike ya tabbatar, ya kuɓutar da kai ko ya zurma ka a rami. Kaga ashe akwai buƙatar ku karantar da personnel ɗinku, ku karantar da members ɗinku yaya ake gane laifi. Ku tura ‘yan uwanku ‘yan agaji su shiga jami'a, su je su rinka karatu a ɓangaren criminology. Lallai ne ƙungiyar agaji, ƙungiyar Hizba, a samu wasu ana fidda su suna shiga university suna karanto criminology, suna shiga aikin DSSS, 'yan sandan farin kaya, waɗanda ana koya musu logogi na zamani na gane maɓarnaci. Ba wai kawai mutum saboda kishin addini shikenan kawai ya zo ya shiga aikin da bai da ilimi a kai ba. Ba ma son zagi, ba ma son cin mutunci. Kuma wannan yake nuna cewa duk wanda za a naɗa shi jagora, shugaba a cikin Hizba, to lallai fa ya zama yana da ilimin addini, yana kuma iya karantawa, kuma yana bin malamai. Ko bai zama malami ba, ba sharaɗi sai ya zama malami ba, amma fa ya rinka zama a makaranta don ya rinka jin yaya hukunce hukunce suke. Ina ba da shawara, hukumar Hizba da agaji ta Najeriya gaba ɗaya ko ta Afirka, ku rinka tura ma'aikatanku suna zuwa kotu suna sauraron shari'a, su ji yadda alƙalai suke tadawuli da matsaloli na masu laifi. Ina ba ku shawara, ku rinka saka farin kaya ko ku nemi izinin gwamnati ku rinka zama a kotu kuna yin duty don ku rinka jin yaya ake kawo masu laifi, yaya ake magance matsalolin masu laifi. Wallahi wannan aikin naku ba ƙaramin aiki ba ne, aiki ne babba da yana buƙatar ilimi. Ba wai kawai sa uniform ne da fareti da kamewa ba fa, babban abu ne. Duk lokacin da zaka je ka tunkari wani, wai ka hana shi wani abin da yake aikatawa a wannan zamanin, wallahi idan baka iya kama ɓarawo ba sai a kama ka. Allah ya saka wa Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa da alkhairi, kwamandan Hizba na jihar Kano gaba ɗaya. Mun sha magana muna tattauna da shi, na cewa ai malam, wannan aikin da kake gani sai an shirya masa. Yace ƙungiyoyi kawai na Turawa, ƙungiyoyi kawai na Yahudawa, ƙungiyoyi kawai na maƙiya Allah, irin yadda suke sa shi a gaba da ofishinsa. Ƙiris ake nema ya yi laifi kawai a buga a jarida a ce ai Hizba ta yi kaza. Sai a zo a ce ai ya saba dokar gwamnati, ai ya saba wa kaza, ashe ma aikin su ba ilimi a ciki, ba ƙwarewa. Yace shi yasa muke taka tsantsan akan aikin mu. Yan Hizba, yan agaji, Ku daina ɗaukan saƙo kiyase. Kurin a kawo muku labari, ku je ku yi zuciya, ku tafi ku je ku ɗauki mataki. Wataƙila wani ne ya muku gadar zare. An shirya wani abu ne don a zubar da mutuncinku, a ce ai dama aikin ku ba ƙwarewa. Kawai a tura ku je ku yi wani operation, sai daga baya a zo a samu babu wannan abin da aka ce a je a yi operation ɗin, babu shi gaba ɗaya. Yau akwai ma ake ƙaryatawa, a je wanda ya ce akwai ɗin ma ya zo ya ƙaryata kansa don a ci mutuncin wani. Sau nawa Hizba za ta zo ta yi hukunci akan wani abu, in ba a ci sa'a ba, ɗan Hizban da ya je ba da shaidan, ko a kira shi gefe in bai da tsoron Allah, ko a tsoratar da shi, ya je ya ƙaryata Hizba, ya ƙaryata kansa a kotu, ya je ya ce gaskiya dai abin da ake faɗa ɗin nan ni dai ban gani ba, ni dai mun je mun yi kaza, shikenan ya zama muku da mutunci. Shi yasa ko aikin operation za a je, ko fita za a je kamo masu laifi ko hana masu laifi, ku nemi masu imani, ku nemi gogaggu, wayayyu a boko da suka san rayuwa, suka san sharrin ɗan adam. Kar ka ɗauki ba gidaje wanda ba zai iya gane laifi ba fa, ya je ya yiwo maka shi imaninsa zai kai shi, amma ya je tabba kuskure, alhali kuma a zo a kama ku, a zo a zubar muku da mutunci a gari, ana ganin ku ana cewa ga kunan ma ba ku iya aikin ba, ba ku karanta ba. Kun ga a nan wannan a hankali yana nuna mana cewa ashe wannan aiki fa sai mun buɗe masa makaranta, lalle sai an yi karatu a kai. Kuma ina ba da shawara har yanzu, lalle hukumar Hizba, darakta kana ji na, ko da yake yau ni ne daraktan, ina gaba da kai. Yau duk jihar Borno, ko ba kuka faɗa ta ba? Ai na so kyamara ta haska nan gurin. Duk jihar Borno yau ba wani ɗan Hizba da yake gaba da ni, ni ne oga kwata kwata. Dan kafin na shigo nan gurin sai da aka kame aka sara mun, nima na kame na buga sosai. To umarni nake bayarwa kawai. Obey before complain kawai. A rubuta kawai, dole ayi abin da nake faɗa kawai. Saboda da uniform nake magana, I am not civilian today. Yawwa, ba na fito a matsayin abin nan civilian mai jan baki da fassara ba ne, a'a, ni ma yau abin nan da sauran. Ko ba fahimce ni ba ne? Yawwa, to a kula da kyau dan mu gyara aikin sosai. Ma'ana kun ji abin da nace muku, yana cikin daraja na al-ihtisab. Lallai wanda zaka tura yayi hani akan barnan ya san abun barna ne? Ta ya zai san barna? Shin ya ma san Allah ya hana wannan abun? Wai wata rana ana ba da labari a Kano, ana faɗan daba da 'yan daba, da ana faɗan addini na musulunci da waɗanda ba musulmi ba. Wai 'yan daba sai suka shiga, 'yan daba suka zo suka tsare hanya, wai su ma wai masu jihadi. Wai to in ya zo, wai ana so a gane wai kana sallah ko ba ka sallah. Ana tsare hanya kenan. Ya tsare hanya, sai wani ya zo, aka gan shi kamar kabila kabila, sai aka ana ta jayayya, a sare shi ko kar a sare shi, musulmi ne ko ba musulmi ba ne. Ka lura fa, shi ne fa wai yau sojan da zai hani akan abu ko zai ɗau mataki. Sai ya ce wa shi wannan wanda ake tuhumar nasa, ya ce kai, karanta Fatiha. Ya ɓata rai, ya ɗaga takobi, ya ce karanta Fatiha. Ya fara karanta, ya fara karanta, sai da ya gama karanta, sai ya nuna wani, ya ce daidai ya yi. Ka gane me nake nufi? Ya Fatihar daidai ya yi kuwa? Sai aka ce eh, ƙwarai kuwa daidai ya yi. Kenan shi ɗin da yake cewa a karanta Fatihar bai iya ba. Wani ya ce karanta ƙulhuwa, iya ƙulhuwan ya iya. Ɗan daba ne, ɗan ƙwaya, wai ya zo wai shi ma zai yi jihadi. Ku duba irin wannan ɓata addinin Allah suna. Aka ritsa ɗan inyamuri, aka ce ya karanta ƙulhuwa, ashe musulunta yi. Ya ɗan jawo ƙulhuwansa ya karanta, sai ya tambayi ɗan uwansa, shi fa ɗan daban, sai ce baba bai yi tsallake ba kuwa? Ƙulhuwa bai iya ba. To ba ma son ɗan agaji ko ɗan Hizba ya fito mana da irin wannan baƙin jahilci. Dole ne duk wani abu na barna kusan malamanku da shugabanninku ku rinka samina akai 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 akai. Wai me yasa nake gaya muku wannan abun? Wallahi muna da makiya, wallahi ba a san ku, wallahi wasu ba sa son ku, wasu suna neman wallan ku, kuma za a iya amfani da wannan a ci mutuncin addinin, a ci mutuncin.
Da haka duk wanda ya saka wannan uniform ɗin ya san cewa ya saka babban abu fa, ba abu ne na wasa ba. Sannan kuma daraja ta gaba shine wato wannan aiki idan an aikata shi ya san meye shari'a ta ce a yi a kai. Kar ka je ka azabtar da mutum akan makaruhi. Kun san a addini akwai haram, akwai makaruhi ko? To baka zuwa ka yi hizba akan mutum akan ya aikata makaruhi. Ai ba mamaki ke ma kina aikata makaruhi ko kana aikata makaruhi, sai ka gane wannan abun haramun ne ko ba haramun ba ne. Kuma ana yi ne bil lutfi wal lin, ta hanyar tausasawa da kuma sauƙaƙa wa mutane ba tare da ainihin wato ƙuntatawa. Daraja ta uku shine annahyu awwalan bil wa'zi wan nushi wat takhwif billahi tabaraka wa ta'ala. Idan ka zo kai dan hizba zaka hana wata barna, dama fa aikin ka hana barna ne. Ko a masallaci da kake tsayawa, ai kana sa kar ai zalunci, kar wani ya saci takalmi, kar wani ya ɗauki mashin, kar wani ya je ya tsallaka sahu yana cutar da mutane. To idan mutum ka kama shi yayi laifi, to abin da ake so ka hana shi laifin nan ta hanyar yi masa wa'azi. Wallahi yan hizba, ko ku ji daɗin wannan wa'azi ko ba ku ji daɗi ba, yan agaji, ko ku aminta ko ba ku aminta ba, haka shari'a ta ce mu gaya muku. Abinda ake farawa nasiha. Wane ya aka yi ka aikata kaza? Baka san Allah ya ce kaza ba, baka san annabi ya hana kaza ba. Ai bai ba daidai ba ne kana aikata wannan aikin. Dole in zaka hana barna, mu a addini ba irin aikin ɗan sanda ne ko soja ba, ko aikin Road safety da zai je makale a wata kwana ba yana neman kawai ya ga mai laifi ba. Mu so muke mu hana ai laifin. Ina so ku gane cewa ku yan hizba, yan agaji, kuna fa da bambanci da jami'an tsaro na gwamnati. Jami'an tsaro na gwamnati wasu daga cikinsu suna karya dokar, suna yin abin da yake ba shine daidai ba, kawai nema ake kawai kai laifi. Yanzu kamar wanda yake aikin wato kula da hanya, maimakon idan ya ga kana tuka mota baka saka bel ba, ya tsaya ya maka nasiha ya ce da kai ka daina, ba daidai ba ne, ba a tuƙi ba bel. Ko in ya ga kana gudu ya wuce ka'ida, ya ce a'a ka daina. Ko in ya ga taya ka ta kumbura tana ainihin wato huci, ya ce ka gyara, ko ya rubuta maka ya ce lalle daga nan zuwa sati kaza ka gyara. To ba haka ake ba da yawa. Kawai ana kama ka baka da bel, tara 10,000. To mu ba haka muke ba addini. Kayi overload, kawai an kama ka sai an ci taronka. Tarar kuma za ta ƙare ne tsakanin kai da shi a wancan kwanan. Ka ba da ɗan abin da za ka bayar a soke. Kai ɗan hizba, kar ka kuskura ka yi wa wani mu'amala irin wannan mu'amala. Wai ma'ana Allah Allah kake ka kama wani yayi laifi. Kai ba ɗan sanda ba ne da za ka je so kake kawai ka samu mai laifi, iya adadin wanda ka kama, iya adadin rank ɗin da za a ƙara maka ko na a'a. Kai so ake ma kar ka kawo mai laifi ofis. Ka samu masu laifi 20, ka yi nasiha wa mutum 18, duk sun yadda sun gode Allah. Dan Allah ba a ci riba ba? Yanzu idan ka je ka ɗaɗɗebo karuwai ka kamo su da sunan kana aikin hizba, ka kamo, ka yi aiki, ka yi ƙoƙari, ba ka yi musu nasiha ba. In ka ajiye su a ofis ɗinka, kwana biyun da za su yi, shinkafar da za ka ciyar da su wace gwamnati za ta baka? Abincin da za su ci, idan wani bai da lafiya, wani asibiti kake da shi kai rijista, za a ce 'yan hizba sun kawo ga marar lafiya. In wani ya mutu a hannunka, ya za ka yi da shi? Ku rinka kula da wannan fa. Shi sa yana cikin aikin hizba na wayewa na zamani shine ko mai laifi kuka kama, tunda kun kama, ku ba hukuma ba ne. Hizba ba hukuma ba ce. Hizba mai taimakon hukuma ne, sai dai in hukuma ta bata ƙa'ida, ta bata doka, ta bata mandate. Ɗan agaji ba hukuma ba ne, baya yin haddi, baya ɗaukan mataki, sai dai ya kama mai laifi ya danƙa hukuma. Sai ka je ka kama wani, wataƙila ɓarawo ne ya yi sata, an daddake shi, an jijje masa ciwo. Kar ku ce bari mu ajiye shi a ofis ɗinmu, za mu yi masa kaza. In ya zo ya mutu a ofis ɗinku, wallahi kun shiga uku. Kuna samu abin da za ku yi, ku yi maza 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 ku miƙa shi ga jami'an tsaro. Na'am, muna da damuwa saboda ba mu da gwamnati.
Wasu sukan ce, "A to kai yanzu gashi ka zo ka yi aikin Allah, ka kawo mutum kuma ka kai shi inda za a yi mai hukunci ba da hukuncin Allah ba." To idan ba za ka kai shi can ba, to tun a bakin titi kai masa nasiha ka sallame shi. Dan wasu suna kyamar sun kama ɓarawo a masallaci su kai shi wurin ɗan sanda, wataƙila ya bada cin hanci idan ba mai kishi bane ɗan sandan, to keman an yi wanka ne an zo an ɗebo ruwan kashi an zuba a jiki. Kai kuma ba za a baka cin hanci ka karba ba. To ku yi masa nasiha, ku yi masa wa'azi. Yanzu da yawa a ofisoshin Hizba na Najeriya da muke da su, za ka ga in sun kama karuwai, in sun kama 'yan luwaɗi, in sun kama, za a kawo su ofis. Amma da an zo za a ba su ruwan sanyi, a ba su abinci su ci. A takaitaccen lokaci sai a samu wani malami mai fasaha da basira sai a ce musu wa'azi. Wataƙila idan mutum 20 kuka kama, mutum bakwai su kama wa'azin, ku ce ku tafi, kar mu sake kama ku. Kar a kama mutum a yi ta dukansa, kar a kama mutum a yi ta sa masa shokin na wuta. Ina jiye maka tsoro, ka gane aikin agaji aiki ne na al'amur bil ma'ruf wan nahyi anil munkar. Kar ka je tsautsayi ya sa ka kashe wani, ko wani yayi laifi ka je ka kai masa duka. Waye ce kai duka a cikin aikinka? Saboda kana da ƙarfi ka iya training? In ka je ka dake shi duka ɗaya faɗi ya mutu, ya za ka yi? In ɗan sanda ya kashe wani ko soja ya kashe wani, shi ɗan ƙasa ne, yana ƙarƙashin ƙasa, bai da damuwa. Wallahi in ka kuskura kana ɗan agaji ko ɗan Hizba aka ce ka kashe wani a ƙasar nan, in suka rinka sa ka a Facebook da WhatsApp aka rinka yaɗa ka, mutanen ƙasar ma zagin da za su yi maka ya fi zagin da za su yi wa soja ko ɗan sanda. Da haka mu rinka sara muna duban bakin gatari. To kaga wannan aikin ɗaukan mutane kawai, ai ta ɗauka, ai ta ɗauka ba training, ana ɗauka ba training, wallahi akwai haɗari. Wani zai je ya saka uniform ɗin nan ya je maka aikin da ba kai ka sa shi ya je maka ba. Ko kaga ɗan Hizba ya je ya saka kayan Hizba ko ɗan agaji ba da komanda ya ba shi umarni ba. Ka je ka gan shi a cikin kasuwa yana ƙwace. Ko ka je ka gan shi a wani taro na bikin 'yan mata ba a kai tura shi ba, ya je yana abubuwa. Wa ya sa ka? Sai in oganka ne ya ce ka je. Ba a aikin Hizba da ka haka kawai wai ka je ka ɗauki uniform. Yanzu wannan uniform ɗin da zan sa, sai da aka buga waya wa shugaba ogan kwata-kwata na jihar Borno gaba ɗaya cewa Malam Abdallah zai sa uniform yau. Saboda na san halin ku, zan iya sawa in gama wa'azi in zo fita a ce, "Malam, yaya ka samu permission?" Sai da na nemi izini aka bani. Na ce kuma gaskiya ba na son ƙaramar kujera, babba nake so. Aka ce wacce ke so? Na ce a ban ta jihar Borno gaba ɗaya. Saboda saƙon da zan isar a karɓe shi da muhimmanci. Shine ka gani. Duk gurin nan in akwai wanda yake da wannan rank ɗin ya ɗaga. Babu shi. Ba ga duk kuna ƙasa ni ina sama ba? Shine bayani. Ku yi ladabi, ku yi da'a, ba gudu ba ja da baya. In kuka yi wasa yanzu mun gama karatun nan zan ce mu yi ta gudu daga nan sai mun je Gombe mu je mu dawo. In ya so ni idan na gaji ko a ƙwaya kusa na gaji sai in cire uniform ɗin in sa babbar rigata, na dawo gari in kwana, ko kuma ka kwana sama. Allah ya saka da alkhairi. Ballantana ma za ku sha mamaki. Kun ganni da kuke gani na ko? Wallahi kar ku mun ganin banza banza. Allah ba alfahari ba, ba wai dan na sa uniform ɗin nan ba. Wallahi in muka hau hanya a nan da yawa akwai wanda zan zubar da su a hanya wallahi. Wallahi Allah nake gaya. Ni fa yanzu da na sa uniform ɗin nan ji nake ka bani wani bulo inci 9 in dake shi in fasa shi. Ko ka bani wani katako mai ɗan rauni rauni haka in sa kaina in buga shi in Allah shi gida biyu. Ina motsa jiki sosai da ka gani nan gaugau da ni. Ba kowaye ne in ya tsaya a gabana zai kai labari ba. In na buge ka, za ka ji na maka dukan da za ka ɗauka mutum bakwai ne suka dake ka. Ta wani suna faɗa da wani da ya dunkule da yake ya yi training, ya same shi ya gabza masa guda ɗaya. Sai ya ce wa abokinsa, "Don Allah riƙe mun sauran." Aka ce, "Ai mutum ɗaya ne ya dake ka." Ya da ku cewa yake wai a riƙe masa sauran dan yayi da guda ɗayan. Aka ce, "Ai shi ɗaya ne ya dake ka." To akwai wanda in ya dake ka Duka ɗaya za ka ɗauka mutum bakwai ne da ke ka. To ni ina cikin su insha Allah. Ku bi a hankali. Zan zo gaba ta magana akan motsa jiki da tsalle-tsalle da guje-guje da haurawa. In rai ya ɓaci yanzu yanzu sai dai ka gani a bayan mambarin. Haf, zan tsallake shi. Allah kiyaye abin gudu ya zo. Za ka neme ni a gurin nan ka rasa kawai. Da haka duk ɗan hizba, ɗan agaji ya shirya sosai. Kuna tare da ni ko ba ku tare da ni? Yawwa, sannan kuma ana son ɗan agaji, ɗan hizba, idan yana umarni ya rinka khaffafawa. Ai kai so kake yi a daina abun, ba wai a yi a kamo ka samu kuɗi, a daɗa yi a kamo ka samu kuɗi ba, kamar yadda waɗancan suke ba. Ba haka ake so ka yi. Kenan in ka kama mutum, bai kamata ka yi wannan ba. Ke baiwar Allah, ya ga ki yarinya budurwa lafiyayya, Allah ya miki halitta mai ki, me kai ki zina? In baki da miji, ki zo mu ne ki istibra'i, ki tsarki, mu nema miki miji. Za mu a masallaci za mu tara miki sadaki. Sai ka ji tana Allah, sai ka ce ƙwarai kuwa, ce in na ga dama, sai ka ce in na ga dama ma ni ne zan fito ma a farko ma gaba ɗaya. Ya ka gani? Za ta ga cewa a ashe ba kyamar ta kake ba. Wallahi malam, yan hizba da suna ganewa, akwai makiya Allah da suke hada yan TikTok da karuwai, suna hada mu fada. Yan hizba da yan agaji sun ɗauka ku abokanan gaba ne. Nasiha, duk lokacin da ka gama yar budurwa ta baro garinsu ta zo tana bin maza, ba dukanta za ka yi ba, ba gabje ta da mari za ka yi ba, a'a a'a, ba haka annabi ya yi ba. Kira ta a hankali, ba ta ruwa ta sha, zauna, ke daga ina kike baiwar Allah? Ga ki kuma masha Allah fine girl. Mata suna so a ce musu fine girl. Ba ina faɗa ne wai dan wai fitina ba, a me za ka gaya mata ta ɗan ji daɗi, ta ɗan samu rest of and peace of mind, ta saurare ka. Kai Allah, alhamdulillah, ke ku gashi kaman ba cikin wahala, me ya faru? Me kai ki zina? Wallahi tallahi babana ne zai mun auren dole. A a a, babanki bai kyauta ba. Shikenan, ki mana alƙawari kin daina zina, mu za mu tafi da motar hizba, za mu je mu nemi babanki, za mu yi masa nasiha, ba za a miki auren dole ba. Ki gaya mana wa kike so a aura miki. Dan Allah baka hana ta ba. To amma ka kama yarinya budurwa tana karuwanci, ka zabge ta da mari, wai kai dan hizba. Mu aikin mu ba haka yake ba. Kar ku bata mana aiki. Ko kana dan agaji kana dura ashar, dan abu kazanka mu za ka yi wa kaza, wallahi za ka gani. Ina, a'a, malamai suka ce ko ɓarawo ne ka kama, kaga ana iya kama ɓarawo a masallaci, ko ɓarawon takalmi, ɓarawon kaza, kafin a fara haska shi a ɗan zaunar da shi, a samu kwamiti na nasiha. Kai ku ka rasa inda za ka zo mana sata sai a masallacin mu. Kai me kai ka kake sata kai kuwa? Ba laifi, kamar yadda zan zo in karanta daga baya, in an ga akwai taurin kai a ɗan haska shi kaɗan. Zan zo zan faɗi hujja da dalili, amma ba shine matakin farko ba. Yanzu dan Allah idan yaron nan kai masa nasiha ya gane ya gyara, baka ci riba ba? To me amfanin ka da ke shi, ka wulaƙanta shi, daga ƙarshe ka kai shi wurin ɗan sanda, an ce je ka 15,000. Allah kiyaye. Ya je ya kawo 15,000, gobe kuma ya sake dawowa masallacin gefen ku, ka ci riba? Da ya ganka zai ɗauka kai abokin gaba ne. ‘Yan matan gari da suke biki, suke fati, suke kaza, suke kaza, ku daina bari ana mai da su abokanan gaban ku ko kar ku yadda. ‘Yan duniya sai su mai da ku ku abokanan faɗan su ne, ku ba abokanan faɗan su ba ne, ku masoyan su ne masu hana su su yi barna kawai cikin hikima da tausasawa. Ba wai da an zo ku zo da mota, hey, an zara bel, pa pa pa, ana ta duka, ana a a a a a a, wannan jahilci ne. In kun zo za ku kewaye guri, kun kewaye sun, kun tabbatar suna hannu, shikenan sai a ce duk ku zauna. Sai a fara ɗaukan su ɗaya bayan ɗaya ana musu nasiha, ki daina yi, ba kyau, kar ku sake, ku daina. Wanda ya muku taurin kai da rashin kunya, sai ku riƙe shi, sai ku tafi da shi ofis, sai ku je ku kai shi gurin jami'an tsaro, ku ce a ɗau mataki a kansa, yana cikin masu ɓata gari. Da ƴan uwana ƴan hizba suna fahimta na, suna ganewa, da mun gyara aikin nan ba kaɗan ba wallahi. Kuma haka shari'ar take, haka abin ai yake. Kuma ina baka wannan shawara ne dan kar ka zo gurin alƙali a jefa ka ramin da ba za ka iya fita ba. Ina fata ana fahimta. Sannan daraja ta biyar shine ana iya at-taghyiru bil yadi wal quwwa.
Amfani hana barna da hannu, hana barna da me, da kuma wani ƙarfi da Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya baka, amma in ka bi matakin nasiha ba a ainihin wato gyara ba. Daraja ta ainihin shida shine wato tsoratarwa da firgitarwa. Idan aka sake abu kaza, ku zama 'yan Hizba da 'yan agaji, kuna da propaganda, kuna da shafin ku na Hizba. Jama'a, mun ji a gari ana aikata kaza, dukan iska kawai, sai ku yada propaganda. Duk wanda muka kama shi yana aikata kaza a garin nan zai ɗanɗana kudarsa, sai a yi posting, sai ka ji ana kai ai sun faɗa a shafinsu in an kama. To wannan kaɗai zai muku aikin da ko ba ku da kuɗin mota, kuɗin mai a bus ɗinku, wallahi wannan propaganda za ta muku maganin ɓarnar. Ku koyi wannan, kuma dole sai kun samu wani ofis na yaɗa propaganda na hana ɓarna. Haka ake yi. Yanzu gwamnati labari kawai za ta ji ana aikata wani abu, kawai sai a saki propaganda. Wani abu kawai za a ji ana tsammanin wani barazana, kawai sai a je a yi odar motocin 'yan sanda, motocin sojoji, ba za su ce wa kowa komai ba, kawai sai dai kaga suna muzurai suna zagaye gari. A zagaya abu ta ƙofar gidan sarki, a shiga ta lungu, in wani ɗan acaɓa ya zo wucewa a buge shi a wuce, in wani waye an zagaye gari, sai ka ji gari ya ɗauka, kai yau garin nan a cike yake da jami'an tsaro. To mai ɓarnar sai ya gudu, wanda yake niyyar ya aikata ɓarnar sai ya gudu. To ku ƴan agajin, ƴan Hizba, sojojin musulunci, me yasa ba ku amfani da wannan propaganda da yadda za ku iya hana ɓarna a aikata ɓarna a garin ku? Sai dai kawai a mai da ku kawai kuna amfani ne da ƙarfi, ko kuna amfani da duka ko zagi ko cin mutunci. Wannan kuskure ne, wannan ba daidai ba ne. Abu na ƙarshe suka ce inda darura, in dai larura ta zo, wataƙila zai iya yiwa ka je aiki sai wani ya sa maka hannu, to a nan gurin ya halatta ka kare kanka, kaga larura ta shiga. Ko kuma wani ya yi amfani da makami zai iya hallaka ka, to a lokacin an baka dama ka yi amfani da ƙarfinka da ƙwarewarka na aiki ka kare kanka. Ina fata ana fahimta. Amma ɗan Hizba baya ɗaukan bindiga, ɗan Hizba baya harba kunama, ɗan Hizba ko yana riƙe da wuƙa baya ɗaukan wuƙa dan an yi jayayya da shi ya cika wa mai laifi, ba a yi, kuskure ne. Amma lokacin da wani ya ɗaga maka wuƙa, kai ba wuƙar zaka caka mana ba, yi ƙoƙari ka kare kanka. Ko zuwa aka yi aka ce a wurin ƙoƙarin kare kanka ne kai abu kaza, to kana da hanyar da zaka ainihin wato kuɓuta. Sannan kuma idan ɗan Hizba ya gagara kwata-kwata da yin abin da zai yi, zai iya yiwa ka gagara, ka je ka tarar da masu laifi criminal, ka buga, ka buga, ka tura 'yan iska ne da sun fika, 'yan hayaƙi ne, 'yan bala'i ne, sun fito sun nuna za su yi ɗin, sun ja daga. To ya za ka yi? Kada zuciya ta ɗauke ka da ƙarfin imani da tsoron Allah, ka ce in ka mutu ma ai ka yi mutuwar jihadi. To sai ka buga waya wa shugabanka: ranka ya daɗe, ga halin da muke ciki, mun zo operation amma mutanen nan sun fito mana da makami. Mun zo operation, ga masu laifin mun gani, amma sun ce duk wanda ya je wajensu za su hallaka shi. Mun zo operation, yallaɓai, sun karya mana member, sun fasa kan member. Ku kar ku fasa kan ku yan Hizba, ku kar ku karya sai kun samu umarni. Kuma dole ne daraktan agaji ko daraktan Hizba ya zama yana da kyakkyawar alaƙa da kwamishinan 'yan sanda ko kuma DPO ko kuma wani jami'in gwamnati, ta yadda zai rinka buga masa waya, tunda duk aiki ɗaya kuke, ku dai sunan ku naku na kyauta ne, kuna neman lada a wajen Allah, amma gwamnati ma tana maraba da ku don kuna taimako wajen rage barna. To shugabanku sai ya kira hukuma: yallaɓai, ga situation da muke ciki, yaran mu sun je za su yi aiki, amma ga abin da aka bayar. Idan gwamnati, in DPO ko shi kwamishinan 'yan sanda ya ce ku yi amfani da ƙarfin da kuke da shi ku kamo masu laifin, to lokacin sai ku yi operation ɗin. Kun ga kuna da mandate, kuna da dama, kuna da iko. Kuma shi shugaban ku ya zama ya rubuta, ya san lokacin da ya kira, saboda kar a zo a bar ku a rami. Allah ya sa kuna fahimta na. Kenan ɗan agaji, ɗan Hizba kamar soja yake. Yanzu in za a zo ana kashe mutum 1000 a garin nan, soja fa sai ya buga Abuja an bashi umarni ya saki kunama bindiga ko kare saki. To yaya mai aikin agaji zai zo ya rena shugabansa? Igiya ɗaya da anini ɗaya idan mutum ya fi ka yana gaba da kai. Ba a aikin ba umarni. Sahabi bai taba zuwa ya aikata wani abu ba.
Ba tare da umarnin Annabi ba sallallahu alaihi wa sallam. Wani ya taɓa yin irin wannan kuskuren ai, ya je ya kashe wani bayan ya ce la ilaha illallah. Aikin hizba yayi, yana ganin yayi ƙoƙari ne, kafiri ne. Aka kawo shi wajen manzon Allah, aka ce ga wannan bawan Allah fa ya kashe wani fa yana kalmar shahada. Manzon Allah ransa ya ɓaci, ya ce aka taltahu ba'da ma qala la ilaha illallah. Yace ya Rasulullahi, wallahi ba dan Allah ya faɗa ba, a baki ne ya faɗa ne dan ya kuɓuta. Manzo Allah ya ce a shakakta an qalbihi, ka buɗe zuciyarsa ne ka ga ba dan Allah ya faɗa ba. Yaya kai dan hizba dan agaji, ka je ka tarar da karuwai ko ka je ka tarar da masu laifi, sun nuna maka sun tuba, sun daga hannu sun yi tsaranda, ka bi su da duka, ka bi su da hukunci bayan sun nuna sun tuba. Kai fa so kake a daina laifin, ba wai kana amfani da ƙarfinka ba ne ka more ka ci mutuncin wani ko ka wulaƙanta wani. Allah ya sa ƴan uwana suna fahimta suna kuma ganewa. Abu na ƙarshe da zan tsaya a kansa shine sifofi na mai aikin hizba ko aikin agaji. Na farko dai ya kamata an yakuna aliman bi mawaqi'il hizbati wa hududaha. Malamai suka ce dole mai aikin hizba ya ma san wai a garinsa a ina ne ake aikin hizba. Kamar yaya, ina ne ake barna daga unguwa kaza zuwa unguwa kaza, ka karanta ka gane. Kar ku je ku tana wasu bacci alhali su ba a komi a unguwarsu. Ana zargin akwai barayi da yan fashi da makami a nan, ana zargin akwai masu sai da wiwi a nan, ana zargin akwai kaza. To dole ne mai aikin hizba sifarsa ya zama yana da ƙwarewa wajen bincike. Shi yasa dole a samu intelligent a cikin ko a soja akwai intelligent, a ɗan sanda akwai intelligent, DSS akwai intelligent, ‘yan agaji akwai intelligent, ‘yan hizba ma akwai intelligent, masu amfani da tunani da bincike mai kyau. Idan an zo ana tsaro, yanzu ku lura, an zo ana aikin agaji, duk ‘yan agaji wasu sun tsaya a bakin ƙofa, a bakin ƙofa, wasu suna gefen malam, wani kuma yana can. Za ka yi tsammanin cewa malam yake gadi, ba malam yake gadi ba, shi kuma yana duba idon kowa ne, kyamara ce a idonsa. Wanda yake tsaye ɗin nan yanzu kaga wannan, kaga ni ba ni yake kallo ba, ni kaga ba ruwana da shi, amma aiki biyu yake yi, idonsa yana kallon idon kowa a cikin da ya ga ana kus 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 kus, zai fita kamar zai kama ruwa ko zai alama. Duk kuna da dabarunku, ba sai na faɗa ba, don sirrin aikin ku ne, bai kamata in faɗe shi a duniya wani ya gane ba. Da ya gane wani criminal a cikin masallaci ko wajen karatu ko na, to akwai alamar da zai kawai in ya kaɗa hannunsa haka kamar yana so sa hanci, in ya kyamas yana nufin taho kenan, sai ga ɗayan ya taho, sai ya gaya masa. Za ga suna magana kamar so yake ɗauko masa ruwan sha, zai ce kaga ƙarƙashin amudin nan daidai wannan fila ɗin ga wani mutum nan ya saka hula kala kaza, na kusa da shi kaza, je ka tsaya a bayansa ko ka zauna a bayansa ko ka zauna a gefensa. Wata rana a wani masallaci ina cikin karatu, sai na ga wasu da ban fahimce su ba, ban gane lamarin su ba, sai na ga kus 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 ɗin yayi yawa, sai na ga an fara ɗaukan hankali na, ina fasara baki ina kallon mutane, nace kai ni ma ba zan yi aiki biyu ba gaskiya. Sai na ɗan ƙyasta haka kamar atishawa kacau kawo haka, na ɗan kira ɗan agaji. Kaga kai zaka ɗauka me hankici na sa ina goge me, ina goge majina ko, alhali sai na cire lasfikan, sai ina cewa wuri kaza a tsakiyar masallaci ga wasu mutane nan su biyu, tunda suka zo masallacin nan ga abin da suke yi, ɗaya ya shiga ya fita, ɗaya ya daɗa fita ya shiga, ɗaya ya shiga ya fita. Je ka nemo ma'aikatan ku, kar ku dake su, kar ku zage su, kar ku hana su jin karatu. Kawai abin da nake so, ku je ku zauna a tsakiyarsu. Kawai wani a cikin ku ya zauna a tsakiyarsu. Ba karatu suka zo ba, to kai ma ka zo jin karatu. Tunda na tura musu mutum ɗaya, wani ɗan agaji mara tsoro, na ce shiga tsakaninsu, da na ji biri-biri zan hura lasfika nan, za mu san me za a yi. Ya je ya zauna, ya je ya zauna. Tun da i zauna tsakanin suka daina magana gaske. Kuma criminal mutane ne, don su gane muna da tsaro. To haka ake tsayawa bayan liman. Ba wai kullum ku sa masu uniform a bayan liman ba. To shikenan, za a iya kawo target a bayan liman din, tunda ba ga mai uniform ba, sai a kashe shi. Sai sun fara kashe mai uniform din, sai su aukan liman din. Kenan akwai mai farin kaya, shi kuma ba mamaki babbar rigar sa ma ya saka.
amma da kayan aiki a jikinsa. Ya zauna kamar zikiri yake yi. Ƙur'ani aka buɗe, shi ma Ƙur'ani ya buɗe, amma ba tilawar yake ba, bubbuɗewa yake, aiki yake a wurin. Duk sai kun kula da waɗannan abubuwan. Haka mata ma a cikin ku dole sai kun koya musu wannan aikin. Ai akwai masallatan mata, ku kula da wannan. Da haka lalle mai aikin Hizba ya san inda ake barna, ya san kuma iyakokin inda ake barna, kar ya je inda ba a yi. Sannan ana so ya zama mai ikhlasi. Wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlisina lahu ad-din hunafa. Yayi abu dan Allah, ya zama yana da alwara'u, yana da taka tsantsan a cikin aikinsa. Sannan ya zama yana da husnul khuluq, wato yana da kyakkyawan hali. An tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, menene abin da yafi shigar da mutane gidan aljanna da wuri? Yace husnul khuluq, kyakkyawan hali, kyakkyawan ɗabi'a. Malamai suna cewa la ya'muru bil ma'rufi illa raqiqun fima ya'muru bihi raqiqun ko fima yanha anhu. Ba wanda zai umarni da kyakkyawa ko ya hani akan mummuna sai ya zama mai tausasawa a cikin abin da yake umarni, mai tausasawa a cikin abin da yake hanawa. Haka malamai suka ce. Sannan kuma daga cikin sifar sai ya zama yana motsa jiki. Lalle ne aikin agaji, da mazanku da matanku, sai da motsa jiki. Magana mutum ya zo kawai ya shiga aikin agaji yana sa uniform, abun gudu ya zo numfashi kawai ya zubar da shi ya faɗi, ba dan agaji ba ne wannan. Ka tafi soja da zai shiga soja ba yana zuwa yana gudu ba? Kai ma ka je ka koyi gudu, ka je ka koyi tsallake rami, ka koyi hawa bishiya, ka koyi hawa igiya, ka koyi shiga bayan masara, ka koyi shiga daji, ka koyi ruwa. Ya kamata wata rana 'yan Hizba su ɗauki members ɗinsu su tafi kogi kaza, a je a koya mutane linkaya. Don akwai aikin da zai zo wata rana an yi ambaliyar ruwa, ruwa yana ta cin mutane a gari. Ya za ku kubutar da su kuma ba ku iya ruwa ba? Ka zama kamar dutse an jefa ka ruwa. Dole sai da motsa jiki. Ka iya gudu, kamar ya ka iya gudu, an kama ɓarawon takalmi, an kama ɓarawon mashin, ya ruga da gudu, ya miƙe ya bi hanyar Borno, ya rena muku hankali, ya nuna ya fi ku gudu. Sai a samu wani ya cire gilas ɗinsa, ya zura da gudu, ya ƙure mai gudu. Kafin ka kama shi sai ka sha gabansa ma tukunna. Ko baka gane ba? Sai ka wuce shi, ka nuna mai ƙwarewa, ka yi gudu, ka yi gudu, ka wuce kamar ba kama shi za ka yi ba, ka nuna ka fi shi, sannan ka dawo ka masa kamun kazaku. Amma in dan agaji ya wayi gari baya iya gudu daga nan zuwa bakin titi, ya zai iya kama mai laifi? Muna gane ku. Ko malami ne fa ya zo fa, aka zo ana raka malami, in direban malami yana sai a ce a dan da ba hankali, da ba hankali, ba training. Wata rana mun je wani gari, wani dan agaji ya zo wuce mana gaba, yana tafiya na faf faf faf, sai na ce direba bari mu dan gwada mana shi. Na ce dan ƙara gudu kaɗan. Aka dan ƙara gudu, sai fara kamar kwaɗo. Kaga baka cancanta ka zo gaban motar malami ba. Ku daina saka yan agajin da ba su samu training suka iya gudu suna bin motar malami ba. Wani numfashi zai shaƙe shi ya faɗi ya mutu, ya faɗi a kwata kawai. Wai kuna tare da ni kuwa? Ko za mu fita gudu yanzu yanzu ne? Kun shirya ko ba ku shirya ba? Lallai ne ku zama kuna motsa jiki. In ba motsa jiki babu aikin agaji. Daga ƙarshe abin da zan rufe da shi, lallai dan agaji ana so ya zama yayi taqlilul alaqa ce, ya taƙaita alaka tsakaninsa da mutane. In ka zama mai alaƙoƙi da yawa, ba za ka iya hana barna ba. Ka san wannan, kana alaka da wannan, wannan ya san ka, kana wannan, dole sai ka dan ɓoye kanka ko yaya ne ne. Sannan kuma ya zamanto baka da kwaɗayi, qat'u tama'i anil khalqi, ka cire tsammanin kwaɗayin abin hannun wani. Duk lokacin da ɗan agaji ya zo aikin agaji, yana duba aljihun mai zuwa sallah ko yana duba babbar rigar wanda ya zo, al'amari ya lalace. Duk wanda ya fita aiki yana duba da wannan attajiri ne, wannan wane ne, yana tsammani mai iyo. Kai fa almuhtasibu, Allah ne yake baka lada fa. To ya zaka wayi gari kana neman lada a hannun wani ba Allah ba? La nuridu minkum jaza'an wala shukura. Shi yasa ake so yan agaji su zama suna da sana'a. Bayan an saka uniform kuma ana da noma, ana da shago, ana da aiki, ana da aikin gwamnati. Malamin makaranta ne, a'a yana da makaranta, a'a yana aiki, yana shago, yana kaza. Ya dogara da kansa, ba wanda zai zo yana ainihin nema a hannun mutane, yana kwaɗayin hannunsu ba. Sannan kuma Ya zamanto kana da ainihin wato ƙoƙarin kaucewa neman birge mutane. Duk ɗan agajin da zai zo yana agaji wai dan ya burge mutane, wallahi yayi asara. In dan burge mutane ne, to za a ga mai laifi, ba za ka iya ɗaukan hukunci a kansa ba. Da ƙarshe zan rufe mana kissar Abu Dardai wajen tausasawa a cikin aiki. Abu Dardai wata rana, kamar yadda riwaya ta zo, ya ga wani mutum wato ya aikata wani laifi, sai mutane suka bi shi suna zaginsa. Laifi za a dake shi, za a zage shi. Sai Abu Darda'i sai ce, "Ara'aytum law wajadtumuhu fi qalibin?" Yanzu wannan in a rijiya ya fada, za ku ƙyale shi a rijiyar? Suka ce, "A'a, ba za mu ƙyale shi ba." Sai ce, "To kar ku rinka zagin sa, ku daina wulaƙanta shi, yana cikin hatsari ne, ku tsamo shi daga cikin hadarin da yake ciki. Yace ku taimake shi, ku yi masa nasiha, ku gaya masa ainihin wato magana mai daɗi. Wannan shine zai sa ya gyara aikinsa. Wata kissar da malamai suke faɗa shine, wata rana wani bawan Allah aka same shi yana laifi. Ka duba cikin salaf, wandansa aka ga yana takawa kawai. Kawai mutane suka bi shi, a lokacin ana sunna, yaya yake taka wandansa? Wallahi sai mun yi kaza. Sai malamin yake cewa, "Don Allah ku ƙyale shi, kar ku dake shi, kar ku zage shi." Sai ya same shi ce, "Kai bawan Allah, a saurara, a saurara, kai bawan Allah, ina neman alfarma a wajenka." Ka duba ba laifi zaka hana shi ya aikata. Sai ce, "Kana ina neman alfari." Ya ce, "Alfarma a gare." Sai ce, "Me kake so?" Sai ce, "Dan Allah ko zaka dan daga wandonka sama? Zaka dan daga wandonka sama?" Sai ce, "Kawai abin da kake so kenan?" Sai ce, "To ni kuma na yi alƙawari zan yi maka wannan abin dan in girmama ka, in mutunta ka." Kawai sai ya dage wandon. Shikenan sai ya juya wurin almajiran, sai ya ce, "Yanzu kun ga da kun zage shi, kun dake shi, kun ci mutuncinsa, zai zage ku, ya dake ku, shi ma ya ci mutuncin ku, a zo a raba ku ana wayyo Allah ne ya so. To ku zamanto masu hikima, masu basira idan za ku yi umarni da kyakkyawa, haka kuma idan za ku yi hani akan mummuna." Abubuwan suna da yawa, ba kaɗan ba ne ba, kuma muna da wani karatun yanzu haka bayan sallar magariba zuwa isha'i insha Allah. Zan dakata a nan a gurguje insha Allah. Abinda na faɗa na daidai, Allah shi ba mu lada, wanda na yi kuskure ko tuntuɓen harshe, insha Allah ina na fatan Allah ya yafe mini. Wannan lecture da na yi gaba ɗaya, in na koma Kano insha Allah zan rubuta muku ita, zan yi typing ɗinta, dan yanzu da rubutun hannu ne na yi ta. Zan yi typing ɗinta a kwamfuta yadda za a iya karantawa. Zan aiko muku ita, sai a yi printing ɗinta, ya zama kamar seminar ce muka yi. Kuma ina ba da shawara, duk wanda ya halarci wannan seminar ɗin, ya kamata a rubuta wata takarda, ko da farar takarda ne, a rubuta wane ya taɓa halartar wata seminar da aka yi akan aikin agaji ko aikin hizba, saboda ko promotion za a bashi, sai a ce ai taron da aka yi na kaza ya samu, da mazansu da matansu. Kenan wanda ya halarci yaƙin Badar da wanda bai je ba, ba daidai suke ba, akwai bambanci a tsakaninsu. Rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.